Da zafi zafinta a halin yanzu fa, shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Captain Ibrahim Traore, ya ce 'yan ƙasar sun manta ma da batun dimokuraɗiyya, domin dimokuraɗiyya ba tasu bace kuma ba ta 'yan ƙasar bace. A wasu ɓangarorin ma an ƙara da cewa ya ce fa gaba ɗaya dimokuraɗiyya ba ta dace da Afirka ba. Yanke muku labari ya koma gajere ma fa, Captain Ibrahim Traore bai rufe bakin sa haka kurun ba, sai da ya ce fa duka Turawan Yamma da kuke gani ko babu wata ɗabi'a mai kyau tattare da su, domin yau idan sun kira ka da jarumi, to gobe za su iya kiran ka da ɗan ta'adda, ko kuma in yau sun kira ka da ɗan ta'adda, gobe za su iya kiran ka da jarumi. Matsuwar in ka fahimci kanka kenan, za a iya kiran ka da ɗan ta'adda, in kuma kana musu biyayya, to kai jarumi ne. Ina yanke muku labarin ne ya koma gajere. A halin yanzu da Kyaftin Ibrahim Traore ya yi fira da gidan jaridar RTV kamo daga jiya zuwa yau. Baya ga haka kuma ya tattauna da wakilan Human Rights. Cikin hirarrakin nasa ma da aka yi fa, akwai inda ya magana akan Bazoum, wato tsohon shugaban ƙasar Niger wanda yake tsare a halin yanzu. Sannan baya ga haka ya yi magana akan wani yanki da 'yan ta'adda suka riƙe wannan guri, wanda kuma a halin yanzu dalilin zuwan sa a halin yanzu gwamnatin ƙasar Burkina Faso ita take ruling din wannan wurin. To bari dai mu dawo dai kan maganar demokaradiyya da shi shugaban ƙasar Burkina Faso yayi, kuma yake cewa bata dace da 'yan ƙasar Burkina Faso ba, kuma su manta da ita. A takaicen takaicewa dai, idan ba ku manta ba, Captain Ibrahim Traore ya samu mulki ne a 2022 bayan juyin mulki da suka yi, suka hamɓarar da gwamnatin a wannan lokacin, biyo bayan zargin zaluncin da wannan gwamnati take musu. Kuma baya ga haka, cikin shugabancin sa a cikin ƙasar suna son mulkin sa, baya ga kuma suna ganin tafiyar tasa na da yiwuwa kawo musu ci gaba a wannan ƙasa ta Burkina Faso. Wannan dalilin yasa har yanzu yake kan mulki kuma suke so ya ci gaba da mulki. Wanda idan ba ku manta ba ma fa, a watan Janairun da ya wuce fa, sai da ya banning ɗin dukkanin wasu political parties, ma'ana irin kamar jam'iyyun siyasosi, domin ya ce waɗannan jam'iyyu fa suna kawo musu hargitsi a ƙasa, ma'ana ba zaman lafiya, 'yan can ɓangaren hayya hayya, 'yan can ɓangaren ma hayya hayya. Sannan baya ga haka kuma, idan ba ku manta ba, Kyaftin Ibrahim Traore ya yi alƙawarin cewa fa zai mai da mulki hannun civilian, ma'ana a zo a yi dimokuraɗiyya, wanda daga bisani kuma aka zo aka ɗage wannan al'amarin zama da za a yi dangane da mai da mulki hannun civilian kenan, biyo bayan samun barazana daga wanda suke ikirarin cewa fa su kamar suna jihadi ne, ma'ana 'yan ta'adda. Wanda yanke muku labari ya koma gajere ma fa, a ƙarshe fa shine fa sojojin junta suka tabbatar da cewa fa a ƙarshe zai shekara 5 ne kawai sannan ya mika mulki. Wani ɓangaren kuma aka ce shekara 7 ne, wanda dai gashi dai a taƙaice dai aka ce sai 2029 zai miƙa mulki ga hannun dimokuraɗiyya. A halin yanzu kuma an waye gari, biyo bayan kamar abubuwan da yake ganin suna faruwa ne da tare da Turawan Yamma da suke musu ƙasar da kuma suka samu musu ido ne ƙasar, yasa yake tunanin cewa kamar idan aka mai da dimokuraɗiyya fa za a iya samun babban matsala, biyo bayan yanzu haka suna ta ƙoƙarin gina wannan ƙasa inda za ta tabbata akan diga diginta ba tare da ta dogara da kowa ba. Wannan dalilin yasa a yau kuma aka waye gari da Captain Ibrahim Traore fa ya ce fa ya kamata ma fa ga baki ɗaya 'yan ƙasar Burkina Faso su ma manta demokaradiyya, domin demokaradiyya ba ta dace da su ba. To halin yanzu da wannan al'amari shi ke trending a social media. Me za ku
Fa da zafi zafin da, domin a halin yanzu ƙasar China da Rasha na shirin shiga wa ƙasar Iran wannan yaƙin. Kuma an ce sun shigo ciki tsindin. Da nan take ƙasar Iran ta fito take cewa fa ba ta neman sulhu da ƙasar Amerika. Ma'ana teburin sulhu an yi fitali da shi, a ci gaba da yin abin da ake yi yanzu. Turka shi, abubuwa da yawa sun faru a cikin awanni 24 da suka gabata. Ta wani ɓangaren za mu fara? Na farko, foreign minister ƙasar Iran fa, wato Abbas Araghchi, ya fito ya ce baya roƙon ƙasar Amerika da su ɗaga ta wuta. Ko babu magana sulhu tsakaninsu da ƙasar Amerika, domin ana cikin magana sulhu suka fara kai musu hari. A inda ya ce fa wallahi Iran a shirye take domin ta tunkari ƙasar Amerika da kowane irin bala'i ta zo musu. Sai kuma mu zo inda kowa ke so a zo. Ta yaya ƙasar China, ko in ce ƙasar Russia, suke taimakawa ƙasar Iran? Ko ji ta yaya ma suka shigo wannan yaƙin da ake yi baki ɗaya? Na farko, foreign minister na ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi, ya tabbatar da manema labarai da cewa fa ƙasar China da ƙasar Rasha suna bin goyon bayan Iran. Kuma ƙasar China da ƙasar Rasha sun je Majalisar Ɗinkin Duniya sun kai ƙara America da nufin cewa a gaggauta kiran emergency meeting na wajen tsagaita wuta. Idan aka zo kuma ta ɓangaren da ƙasar Rasha take, ko in ce ƙasar Rasha da ƙasar China suke taimakawa Iran ta ɓangaren yaƙi kuwa, na farko intelligence ɗin ƙasar America sun ce fa ƙasar Rasha tana taimakawa ƙasar Iran da technology da kuma na'urorin da ake amfani da su wajen kare sararin samaniya na zamani da kuma na'urorin da ake amfani da su wajen a gano inda sojin ƙasar America suke domin a kai musu hari. Na bugu da ƙari, ko a yaƙin da aka yi a shekarar 2025 ɗin nan wanda aka yi na kwana 12 tsakanin Israel da Iran, intelligence ɗin ƙasar America ya ce fa ƙasar Iran ta siyo makamai, ko in ce ƙasar China da ƙasar Rasha sun taimaka ƙasar Iran da manya-manyan makaman yaƙin da aka yi amfani da su wajen kai hare-hare. A taƙaice nan taƙaice muku, an ce ƙasar Rasha fatan tare tana taimakawa ƙasar Iran da makaman zamani da kuma hanyoyin da su wajen su kai wa sojin ƙasar America hari. Kuma wannan gidan jaridar Washington ma ta rawaito shi, ba wai daga bakin intelligence ɗinsu kawai ba. Kuma abin da ma kuma ya tabbata a fili ko ya gani shine fa ƙasar China da ƙasar Rasha fa sun yi condemning ɗin harin da aka yi wa ƙasar Iran, wanda kowa ya gani wannan a fefe yake. Wannan taimakon da ake magana suna yi musu kuwa ta bayan fage ne, ba za ka ce ga shaida a fili ba, duk da ba mu gani a social media ko a fili ba.
Amma dai an ce akwai shi. Wasu ma na zargin da cewa fa abin da yasa ƙasar China za su shigo cikin wannan faɗan fa saboda an toshe mata, ko in ce an hana ta karɓan mai da ƙasar Iran. Kusan da cewa kusan ƙasashen duniya da yawa suna dogaro da fetur da ke fitowa daga wannan Strait of Hormuz ɗin. To yanzu an toshe hanya fa, za su so a buɗe hanyar nan, kuma abubuwa da yawa yayi tsada. To amma dai kamar da aka saba, idan sabon abubuwa suka fito sanar da ku. Allah subhanahu wataala ya da mu alkhairi, ya kawo mana kwanciyar zaman lafiya. A har kullun ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya.